Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro, kashi na 29, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Nabila da kanta ta kama Asad, da ƙyar yake iya takawa kamar za su faɗi, don ma tana da ƙarfi. Toilet ta kai shi sannan ta rufe masa ƙofar ta fito. Allah ya sa hannun shi yana aiki amma ba da ƙarfi ba. Haka dai da dabara yake yin komai, bai gagare shi ba. Har waya yana iya danna abarsa, saɓanin yanda Sindiya ta ce ba zai iya motsa komai ba. Sai dare kayan su Nabila suka zuwa mota. A dare ta shirya kayan sawarsu da komai yanda take so bayan ta yi musu girki kin sun ci. Asad yana ta binta da kallo amma ba damar yin komai. A fili ya ce, "Allah ya isa Sindiya, gaskiya amin asara, shi yasa aka ce ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da lafiyarka, amma kika ƙi yarda, ai gashi nan." Nabila tana ta dariya, shi ma haka. Washe gari kuwa maza biyu, ɗan Asabe mai gadi da Tijjani mai kula da gida, suka zo da jakar kayansu, kowa da ɗakinsa da toilet. Sun tausayawa Asad ɗan Asabe har da kuka. Da yamma kuwa mata da tijai masu ƙwari ne suka ƙaraso su biyu, kasancewar Nabila ta ce mata biyu sun ishe ta a gidan, Bilkisu da Harira su ma suna fat ɗinsu, sannan fat ɗinsu za su dinga dafa kansu abinci suna bawa mazansu ɗan Asabe. Haka Nabila ta gama saita komai. Bayan kwana 3 wanka ta ce cikin shirya lace ɗinta red, ita ma Nazi'a ta yi kwalliya cikin atamfa, riga da siket, za su je gidan abbansu. Asad kuwa Nabila cikin shadda sea blue ta shirya shi fes. Idan baka san Asad bai da lafiya ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Wani kyau da ƙiba ma ya ƙara saboda Nabila tana gyara abinta. Kamshi suke yi sosai. Mota Nabila ta buɗe ta sa ɗan Asabe ya kama Asad suka yi sa'ar mota, ya zaunar da Asad a gaban mota. Nazi'a ta shiga baya da tsarabar da za su kai wa Abba. Nabila kuwa kulle faɗinsu ta yi ta shiga mazaunin direba cikin falleliyar motar da za su fita ta ja, suka wuce cike da nishaɗi. Asad hannu ya sa tare da shafa wuyanta kaɗan, kallonsa ta yi kaɗan tare da mai da hankalinta kan tuƙinta tana dariya. Ta ce, "Kar fa a sa na bugi tirela." Ya ce, "Allah ya kiyaye." Suna fakin a gidan Abba, Nazi'a ta yi ciki da gudunta gudun gaske. Abba ya fito da sauri, Nazi'a ta faɗa jikinsa tana murna. Abba ya ce, "Auta Nazi'a, ki gode wa Allah ubanki ya warke ya da hayyacinsa. Da a baya ne baki sa ko ya tsana ki ɗan gwala ba. ‘Yar bantan uba, da tuni na sumar da ke." Nazi'a ta ce, "Ai Safiya ta tafi." Abba ya ce, "Faɗi da ihu ki ƙara da wayyo." Nazi'a ta bar jin tsabar jin daɗi ga kullum da safe sai an dake ta fa ko da yaushe. Ta ce, "Abba, to yanzu ka gani, kullum da safe da madara nake jiƙa maƙoshina, na goge haƙorana tas da naman zakara, sannan na yi wanka da sabulun ruwa mai ƙamshi na jar fulawa." Nazi'a ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Abba, murna haka muke, mu ma haka muke yi a can." Abba ya zaro ido ya ce, "Ke Nazi'a, da ba don tsufa ya shige ni ba, da Balarabiya zan auro yanda kuɗi suka ratsa ni." Nazi'a ta ce, "Abba, ga Hajiya Binta nan. Ke rabu da waccan, kullum bana cin abinci a kan lokaci, sai ta yini a kicin tana dafa shinkafa da miya, shi ya sa ma furfura ta kuma ƙara fari take ko da yaushe saboda rashin cin abinci a kan lokaci. Gata da kirki amma san wajen dafa abinci ba ta da mutunci." Nabila ta kamo Asad suka shigo, Abba yana kallo ya ji tausayin Asad sosai. Nabila ta kama za ta faɗi. Kamar za ta faɗi tana nishi tana, "Abba, kama min ka taya ni." Abba ya ce, "Nabila, maza kwashi lada, lada za ki samu."
Ai ko kafaɗar ki ce ta goga a kan wannan ba zan taya ki ba Nabila, saboda aikin lada kike samu. Sannu ana ta rubuta miki lada. Nabila yi maza, ya sake furta Nabila sannu, Allah ya bashi lafiya. Abba ya ce ba zan nemo magani da wuri ba Nabila, gwara ki bari ki samu guzurin alkiyama. Duk da halin da Asad ke ciki sai da ya dinga dariyar Abba. Hajiya Binta ce ta fito. Abba ya ce ab ka ganta nan tun rana ta shiga kicin har yanzu ba ta gama da abinci ba. Nabila ta ce Abba kana shan wahala inda haka ne. Asad ne ɗan bugi Nabila ta shiru suka gaisa aka yi ‘yar hira. Har Hajiya Binta ta kawo musu ruwa da lemo sai ɗan wake mai daɗin gaske ga firij da dambun nama. Abu ya ibo dambun naman ya fa a baki yana ciye-ciye, ga iya girki amma ba a ci a kan lokaci. Dariya suka yi gaba ɗaya. Abba ya kalli Asad ya ce kai da gani Nabila tana maka da wuri ga kanan bulbul. Asad ya ce Abba ƙarfe 12 muke cin abincin rana. Biyu kuma mu ci makulashe, ƙarfe 5 mu sha firij, dare mu ci abinci mai daɗi. Abba ya ce ka ji magana malam, wata kulawar su yaran zamani. Binta kuwa kanta gaba ɗaya kunu ne a ciki a daskare. A haka Larabawa wai duk wata suke biyan ta riyal 100. Hajiya Binta dariya take kawai, ita ma ta san rikicin Abba. Hira suka sha sosai sannan suka sha fara cin abinci. Nabila tana jin kunyar bawa Asad abinci a baki. Abba ya ce ke ba za ki ba mijinki ba, ya ina yaban ki sallah za ki kasa alwala. Ni aƙidar 'yan boko ce da ni, duk da ban yi bokon ba na san. Nan gidanku ne, ku saki jikinku. Hajiya Binta da Abba suka ja Nazi'a suka koma sama sai Nabila da Asad. Nabila ta gaba kowa ta ce ka yi haƙuri Asad. Ya mata rarar wasa sannan ya buɗe bakinta. Ta fara ba shi a baki suna hirar soyayya abinsu cike da nishaɗi. Sai ƙarfe 11 suka fito za su tafi wannan karan. Abba ne ya kama Asad ya ce ya sa shi a gaban mota suka masa sallama. Nazi'a ta ce ba za ta koma yanzu ba sai nan da kwana 7 idan za ta fara zuwa makaranta, nan suka bar ta. Komawa su Nabila gida ke da wuya ta ƙoƙarta suka shiga bayi da kanta ta fara yi wa Asad wanka. Yana zaune a wata caya mai kyau da 'yan gayu ta masu kuɗi. Nabila ma ta rage kunyarsa a gaban shi take wanka, ta zo ta ɗaura masa towel ta kalli Hajiya. Ta zama Hajiya gaba ɗaya sai dai kawai su ta dariya su kwanta baccinsu. Rigar baccin Asad fara ce mai layi layin baƙi da wandonta ya yi kyau. Nabila ma irinsu ne nata mai gajeren wando. Wani English novels Asad ya riƙe da hannu ɗaya tana karantawa. Nabila tana kwance rabinta a jikinsa. Yana shafa gashin kanta a hankali. Wasa take yi da fuskar shi. Saman wuyanta ya mai da hannunsa ya rungumo ta cike da shagwaba ta ce, "Ni bacci ni gaskiya na gaji." Murmushi ya sake tare da furta tunaninki hankalina yana kan novel ɗin nan ne gaba ɗaya kin hana ni komai. Ban san menene a ciki ba, kin gama ɗauke hankalina matata. Gaba ɗaya wani iri nake ji. Asad ya ce Allah ya sa a dace kuma Allah ya sa ba masu shirka ba ne masu magunguna. Amin Nabila ta furta suna hira ƙasa-ƙasa har bacci ya kwashe su. Washe gari da wuri ta haɗa masu breakfast lafiyayye bayan sun ci gidansu suka gyara tare da 'yan aiki. Sannan Nabila ta shirya kanta cikin Arabian gown blue mai kyawun gaske. Asad kam cikin shadda fara fara ta shirya shi suna ta murna. Allah ya sa ya warke. Nabila ce ta yi driving zuwa gidan Abba. Abba yana fitowa cikin wani yadi mai kyau brown. Ka rantse wani babban Alhaji ne. Ya yi ƙiba ya yi kyau. Nabila ba ni wajen na tuƙa ke kuma koma baya kusa da Asad. Haka kuwa aka yi ta koma baya Abba ya ja mota suka wuce ƙauyen wajen mai magani. Sai da suka yi tafiya ta awa guda da rabi.
Sannan suka isa gidan mai maganin. Mutane suka samu da yawan gaske. Malam yana ta ganin su ɗaya bayan ɗaya. Abba ne ya shiga layin su Nabila suna mota har layi ya zo kansu aka shiga da Asad. Abba ne ya karanta wa malam komai har zuwa rashin lafiyar Asad. Bayan malam ya gama ji ne ya gyara naɗin rawaninsa da katon carbinsa yana magana yana ja. Ganin kalar su Nabila masu kuɗi sai malam ya ce lallai aikinsa babba ne. Baƙaƙen aljanu ne suka shiga jikinsa, idan kuma aka sake ba a ɗauki mataki ba to za su shafi matarsa ma. Nabila bata san sanda ta ce ka ji ƙarya. Malam ya daka mata tsawa ya ce ke ya haƙuri malam, da zuciyata nake ce min ta yi ba zai warke ba mu bar wajenka, shi yasa ni kuma na faɗa mata ƙarya take yi. Oho, yanzu na ji magana. Malam zai fara magana kenan duk sai aka ɗauke nefa. Ya ce mutanen nan ba su da mutunci, kullum ba sa ba mota suna kawo ta sai su ɗauke. Nabila ta ce malam gashi kana duba mutane ka gano komai nasu, ai ya kamata a ce ka san sanda za a ɗauki nefa a kawo ta. Da sai ka faɗa mana ka ce yanzu a ɗauke nefa. Malam ya kwalo wa Nabila ido a bai buge ta kaɗan. Malam ya ce kuɗi 50,000 za a ba ku. Za a ba ku rubutu sai ya sha ya shafe jikinsa har na tsawon kwana 3. Da ikon Allah za ku ga ya miƙe. Nabila ta ce malam za mu baka 20,000 idan ya warke sai mu zo. Wallahi ko nawa ne za mu baka, amma ba zai yi mu zuba a dashin da ba ɗauka ba. Malam ya nuna Nabila tare da cewa ke dai ba ki gaji arziki ba, inda arziki yake baki biyo ta hanyarsa ba, da a ce dan ke zan ba da magani ba zan ba ku ba. Asad ya ce malam kawo akawun na malam ya bayar. Asad ya masa transfer ɗin 50,000 suka karɓi ɗan rubutun ɗan kaɗan a kwalba. Nabila ta ɗaga kwalbar ta ce akan wannan ɗan abin har an ci 50,000, abu kamar ma fitsarin jaka. Malam ya fusata ya ce sai na mai da ke kwandala idan kika yi wasa. Nabila ta ce yau ba sai a siyi alawa da ni ba yara su shanye. Bayan sun fita abu ya lulluɓe ta da faɗa har suka je gida. Magani aka fara aikatawa har kwana 3 yanda malam ya ce, amma shiru Asad ko alamar warkewa bai ji ba. Ba daɗe ba Abba ya ɗauko su Kano wani ƙauye, nan ma aka ci kuɗin su a banza. Wasa-wasa sai da suka gaji da zuwa wajen masu magani iri ba za su ƙirgu ba, kuɗi kawai suke kashewa a banza. Ƙarshe Nabila ta sa suka koma na asibiti, aka yi duk wasu gwaje-gwaje ba a ga komai ba. Nabila wahala ta mata yawa, ga zuwa makaranta, ga kula da mijinta, ga taya shi ayyuka na ofis. Yana koya mata, wata rana ma da shi suke zuwa ofis abin su shar. Kamar kullum Nabila da wuri tana kicin tana haɗa musu karin safe ta tuna Asad time ɗin da tashinsa ya yi da sauri ta wanke hannunta tare da koma bedroom ɗinsa. Ai kuwa ta iske ya farka, kallonta ya tare da sakin murmushi, ita ma ta sakar mishi tare da furta barka da asuba. Toilet ta tallafa ta kai shi sannan ta kulle masa ƙofa tare da kawo mishi duk abin da zai buƙata. Kusa da shi kayansa ta cire mishi sannan ta ce bari na koma kicin kafin ka yi wanka. Cike da so tare da tausayi ya kalli Nabila ya furta na gode. Hararar wasa ta mishi akan me zai mata godiya. Kicin ta koma ta ci gaba da aikinta. Bayan ya gama ta koma ta masa duk abin da ya dace sannan ta jingina shi jikin bed ya ɗan zauna. Abinci ta kawo musu tana bashi a baki yana ci, ita ma tana ci har suka ƙoshi. Wanka ta yi ta shirya har ofis ɗinsa ta kai shi ta wuce school. Ƙarfe 2 ta yi wa Asad take away na lafiyayyen fried rice da kaza ga haɗin salad da lemuka. A ofis ɗinsa suka ci tare da gabatar da sallah. Ta koma makaranta, tana gama lectures ta koma ta ɗauki Asad suka wuce gida. Nabila ta koma san ba ta da hutu ko kaɗan, nauyi ya hau kanta da yawa don ma jaruma ce. Ranar Lahadi kuma ba aiki, gidan wani mai magani suka tafi, a can ta kai Kano ta kai a cikin Kano State. Tun safe suke kan layi sai yamma suka samu damar ganin malamin.
Bayan sun yi wa malamin bayanin kamar gaske ya ce a bashi 5,000. Nan take suka bashi ya ba su wani garin magani za a sha kullum a cikin fura ko kunu na tsawon sati ɗaya. Nabila sai ta murna take da alama ta yarda maganin zai yi aiki. Ai kuwa har Asad ya shanye shiru bai warke ba. Nabila ta saki kuka tana zagin masu maganin. Tana kallon Asad ta ce macucin malami ne. Ka duba da katuwar alkyabbar da ya sha, ashe maganin baya aiki, har da wani ya sa alkyabba wacce ko guga babu. Asad yana dariya ya ce ni dama haushinsa nake ji, ba ki ga yadda yake ta kalle min ke ba, kwalilansa don uban shi mai zan ci da shi. Nabila ta furta cike da takaicin maganin malam bai yi ba. Safiya kwance take a falon ƙanwarta Murja tana kallo a wata akwatin TV ‘yar ƙarama shaf irin tsohuwar yayi. Murja ta taɓa baki tare da furta, ya kamata gaskiya ki yi aure yo saboda Allah, kya zo ki tare kina kwana a nan. Safiya ta ce ki gode wa Allah ma Murja, za a zo gidanki a zauna. Zaki Murja ta ja suna ta yi wa juna baici mijin Murja ya shigo yana zara idanuwa. Akwatin sai ya ɗauko ƙatuwa Murja ta ce ina za ka tafi kuma? Ya ce tafiya ce ta taso min zuwa Legas, akwai wani aiki da zan yi a can, zan samu kuɗi ki da kawai. Murja ta ce Allah ya tsare. 5,000 ya ba Murja ya ce zan yi miki aiki idan na je can. Oke Allah ya kai ka lafiya. Tunda mijin Murja ya bar gidan ba a sake jin labarinsa ba har ya kwashe wata 3. Murja lokacin ba su da abinci na ci sai dai ta shiga makwabta ta yi maula a bata. Ranar Juma'a ƙarfe 11 Murja sun fara bacci ita da Safiya kasam suka ji ana buga masu gida. Murja tana buɗewa ta ga mijinta Shehu tare da wata mace matashiya baki Murja ta taɓe tare da tambayar wace ce wannan kuma. Kafin ta rufe baki Shehu ya ce sabuwar amarya ce a Legas muka haɗu na musuluntar da ita shine na taimaka mata na aure ta, saboda haka ki kwashe kayanki na wancan ɗakin za ta sa kayanta a ciki. Murja kamewa ta yi a tsaye. Safiya ma abin ya dake ta abin da suka ba abin da suka isa su yi. Daren suka kwashe kujerun Murja kaf tare da maida su sauran gidan aka jibge su tare da lulluɓa musu ledoji saboda kar su yi datti. Amarya kuwa tana wani yanga ta wuce Shehu ya taimaka masu mata. Su Murja suna kallo suka sa katuwar katifa ta sha bedsheet da sauran tarkacenta. Murja ta ce kan uban nan wallahi da gaske yake yi. Safiya ta ce ke ma tsafin ki ya karye Murja. Murja gashinta ta buɗe ta zaro layu guda biyu a cikin gashinta. Ta buɗe da matsanta ta cire wani goro na tsafi. Ƙugunta ma ta buɗe ta zare wata jikita ta boka. Safiya tana dariya ta ce ya kika cire ba su da amfani aikinsu ya ƙare. Ai tun da kika ga Shehu ya ƙaro amarya to ba su aiki sun tsaya. Da yatsa ta nuna layin tana zagin su don ubanku ni za ku yi haka. Kuna gani ta ta ƙare yau rana ta ɓaci sai dai yanzu na yi biyayya kawai gudun kar ya kore mu daga gidan mu koma ƙauye. Tunda amaryar ta shigo ta fara cin uban Murja amma Murja ba ta iya ramawa ba don kar mijinta ya sake ta. Amarya Zaliya ce ta ce Shehu ya ba ta kuɗi za ta je salon. A gaban Murja ya zaro 3,000 ya ba ta sannan ya kalli Murja tare da tambaya ko kar a bata. Da sauri Murja ta ce na yafi a bata mana. Murmushi Shehu ya ce hakan ya yi kyau. Haka ya dinga danne wa Murja haƙƙi suna magana kuma ya ci ubansu ya ce zai sake ta. Murja duk ta rame ta yi baƙi wahala take sha. Miji ya yi mata ita ma amarya ta yi mata cin mutunci idan suka mai da martani. Ta ɗauki taɓarya ta ce za ta kashe su. Yau faɗa ne ya hauke tsakanin Murja da Zaliya suna ta zagin juna. Zaliya ta ce shegiya 'yar talakawa lokacin da aka kai lefen aurenki. Ai an ce babanki tsabar lalacewa a shago saman ɗan benci aka karɓi kayan. Murja ta ce na fi ki da yake ranar ɗaurin auren fa ubanki da gajeren wando da singlet ya karɓi sadakinki. Safiya ta ce kuma uwarki ƙosai take soya a gindin bishiyar giginya kuma bishiyar giginyar ce ta faɗo mata ta mutu.
Kuka amarya Zaliya ta saki. Shehu ne ya shigo da sharɓeɓiyar bulalarsa da shirin zane Murja da Safiya. Suna ganin sa suka faɗa ɗaki tare da saki. Shehu ya ce za ku fito ne sai na farfasa muku jiki matsiyata. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.